Alhaji, tun jiya da daddare na so mai magana da kai, na kuma yanzu za ka fita. Wai nace Alhaji, me zai sa ka yi haƙuri ka sa a fita da Nawas waje? Kaga zaman shi hakan nan bai kamata ba.
Me yasa yake so a nema mishi magani don ya samu lafiya? Wallahi in yaron nan ya samu lafiya, ni zai fara cutarwa. Ni ina ganin yadda Allah ya mar shi ne ya fi dacewa kuma shi ne kwanciya.
Alhaji, ka cika azzalumi macuci, tunda har ba za ka iya nema wa ɗan cikin ka magani don ya samu lafiya ba.
Hajiya, ne kike kira mugu? Gaskiya ne. Dole ki min kallon mugu saboda na ƙin taimaki ɗanki. Abinda nake so ki sani, yaron nan zuciyarsa tana cike da mugunta. Muddin yaron nan ya samu lafiya, kaina zai juyo, so yake ya mai da ni tamkar almajiri wanda abin da zan ci sai na nema. Ki bar shi a haka. Zamansa a haka shi ya fi dacewa da shi.
Alhaji, wata baƙuwa ce ta zo wai tana son ganinka.
Tana son gani na?
Eh.
To, ai ina ganin bai wuce nasaba da irin mutanen ne masu zuwa neman taimako ba. Ka ce mata ta yi haƙuri da Allah. Ba da lokacin da zan ga mutane sai wani lokaci.
Gaskiya ba irin wayannan mutanen ba ne da suke zuwa roƙo. Ni ina ganin tana da nasaba da gidan nan. Saboda yaron da take tafe da shi iya kama da ɗan gidan nan, ɗan Nawas.
Ya kama da Nawas?
Sosai, kamar mata ɓaci shi da Nawas ɗin gidan nan.
Ka ce musu su shigo.
Wallahi duk lokacin da Allah ya bani lafiya sai kowa ya kuka da kansa a cikin gidan nan. Kuna mun ganin mai baƙar zuciya, macacce, wanda bani da wani abun moriya a duniya. Duk ranar da na samu lafiya Sai na mai da ku mabarata a gidan nan.
Alhaji Nawaz mijina ne. Mun yi aure da shi tsawon shekara 3. Mun shiga na huɗu kenan. Wannan shine yaronmu na farko, sannan ga wani cikin. Ya tafi ya bar mu. Bayan tafiyansa zan yi mishi wanki. Sai na ga wani complimentary card. To ta haka ne na baro Sokoto don na zo na duba na ga gidansu. Wallahi Alhaji, ban taɓa ganin mugun mutum irin Nawaz ba.
Haka ne. To amma baiwa Allah, tunda kin ce Nawaz mugu ne kuma ya gudu ya bakki, ba za ki gode wa Allah tunda kin rabu da kaya ba?
Ba haka ba ne Alhaji. Abu biyu ne ya kawo ni. Na zo ne in kawo mishi wannan yaron. Sannan aifi na cikina in bashi. Sannan ya sallame ni da takarda saki uku in koma Sokoto.
Wannan matan Nawaz ne. Ashe gudun da ya shekara 4 da muka neme shi muka rasa. Sokoto ya tafi. A can ya auro ta, ga sun haifi ɗa ga ciki, kuma ya sace gudu ya batta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan yaron daga gani ma babu tambaya. Kamar Nawaz lokacin da yake ƙarami. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu Hajiya, abin da za a yi, ke shigar da ita ki ba ta masauki ta huta, sannan sai ki nuna mata inda Nawaz yake.
Yanzu dama da irin wannan gidan ya bar mu a can a kange ba komai. Ba komai. Amir, aka sha ruwa?
Amir, haƙuri za ka yi. Na zo ne da niyan in kashe mahaifinka. Amma ka yi haƙuri ka yafe min. Ina son ka ba wai ba na son ka ba. Amma dole ne zai sa ni in tafi in barka. Zan tafi da ƙaninka da ke cikina. Ba zan ƙara ganin ka ba har abada.
Ki haƙuri, zan kai ki ga mijinki, amma kuma sai dai halin da za ki gan shi sai kin yi haƙuri. Saboda yana nan da rai, amma kuma shi da matacce ga baki ɗaya suke.
Abubuwa na ban mamaki suna ta faruwa a duniya. Labarurruka iri-iri na abin al'ajabi yana faruwa. Gashi na wasu ɗanmu ne, amma ya je ya aure ba mu sani ba. Don haka ba mu yi mamaki ba kin kira shi mugu. Amma abin da nake so da ke, ki yi haƙuri a yanayin da za ki gan shi. Dama gashi nan yawa kansa. Duk abin da yin nan yawa kansa. Gashi nan a kwance a naɗe, rayuwa sai dai ga wayansu suna yi.
Haka ne Alhaji, abubuwa suna faruwa da yawa a rayuwa. Wanda gashi mijina da ya aure ni, ashe ya fito gidan arziki ne. Kuma ya bar ni cikin yunwa da wahala. Amma ba komai, zan iya jurewa duk halin da na iya ganin shi.
Kin ga yadda Allah ya yi da mijinki ko? Yana nan a nan daɗe. Shi ba matacce ba, shi ba rayayye ba.
Hajiya, me yasa ba za a kai shi ƙasan waje ba?
To, ai na yi da baban shi. Ya ce shi ganin shi a hakan shi ya fiye mishi kwanciyar hankali.
Nas, kana mamakin gani na a asalin tushen ka ko? Idan baka manta ba, na gaya maka idan har ka cutar da ni, to ka zaga duk faɗin duniyan nan, duk inda ka je, ina nan tare da kai. Ba wani abu ba ne ya kawo ni, illa in kashe ka. Amma kash, ban so ganin ka haka ba. Na so in ganka a cikin ƙoshin lafiya saboda in maka kisan wulaƙanci. Amma ba komai, zan iya maka taimako ɗaya. Zan bar Amir da iyayenka. Shi kuma wannan cikin zan tafi da shi. Zan je in aike shi inda na je kuma in lura da shi.
Haka ne, Allah riga ya kaddara mana yaro, mun haifi yaro wanda yake da mugun zuciya. Bai da wani babban buri illa ya kasara ni. Ya tafka min wata sata shekarun baya, wanda satan nan da ya yi sai da ya so ya talauta ni, wanda abin da zan ci sai zan zama tamkar almajiri. Kudina! Kudina, sake mu kudina! Nawas! Nawas, kudina! Kudina, Nawas! Nawas! Nawas ya kasa! Nawas ya tsaya ta ni! Ya tsaya ta ni! La ilaha illallah.
Sa'an nan Dr. Rashida ta sanar mana da cewa kifiyan da aka soke shi da shi tana da dafi, don ita ta sanar mana da haka.
Na'ima, kin ba mu kunya. Kin cancanci tsinuwa da la'antar iyayenki. Menene amfanin zubar da daraja da sunan gidan nan?
Tun da kika kiki faɗa mana wanda ya miki ciki kika rufa mishi asiri, wallahi yau ɗin nan sai kin faɗa mana.
Ba buƙatar mu kenan ba mu san wane ne ya mata ciki. Buƙatar mu kawai a zubar da abin da yake tattare da ita. Wannan baƙin cikin sai an zubar da shi.
Ba mu da wata mafita illa a zubar da cikin nan. Ba don komai ba, domin mu rufa kanmu asiri kada mu zubar da mutuncin gidan nan a idan jama'a. Hajiya, idan Allah ya kai mu gobe, zan baki kuɗi ki tafi da ita asibiti a samu likita a zubar da ciki. Kuma ciki ki nuna mata ba aure gare ta ba, da yardar iyayenta suka yi ta asibiti ciki.
Abba, na fuskanci Na'ima tana so ta zubar mana mutunci da daraja, ta sa mu cikin kunya, makota kowa ya mana dariya. Kawai abin da za mu yi amfani da ƙarfin ikonmu don mu jawo mutuncin gidan nan.
Gaskiyarki, ko kin ki ko kin so kuma ciki sai an zubar. Ko saki mutu, sai dai in bin shi zaki ki bi shi, sai an zubar.
To ku yi haƙuri, ni gaskiya ba zan iya zubar da cikin nan ba. Saboda ni shi baya so. Kuma zan iya shiga tashin hankalin da ya fi wannan.
Kai, Abba, ai bari za ka yi in tashi in tattaka ta.
Ki ƙyale ta. Ai ba yardar ki muke nema ba. Tilas gyaɗa ta yi mai in kuma ta ƙi ta sha matsa. Dole sai an zubar da cikin nan dan ba yadda ki muke nema ba.
Don Allah kar ku aikata abin da na gani a mafarki na. Kaddara ce, kuma kaddara yana kan kowa.
Ai mafarki wani abu ne da yake nuna wani abu na shirin faruwa. Don haka ko za mu rasa ki akan wannan cikin, sai dai mu rasa ki don mutuwarki ba damuwar mu bace ba. Don haka da neman ita ki bata maganin nan.
Bari in gaya miki, kada ki ji da wai yau ne ranar da muka tanadar za mu kashe ki, kashe ɗan cikin ki. Don mutuwanki shi ne rufin asiri a gare mu da kowa.
Bari na haifi ɗan. In ya so ni sai ku kashe da shi ku rayar da shi, don Allah ku haƙuri.
Ke? Ko kin ɗauka karen hauka ya cije ni? Ai wallahi baki isa ki haifa mana ɗan zina a cikin gidan mu shayar da shi ba. Wallahi baki isa ba, sai mun kashe ki, mun kashe shi.
Karɓi ki sha. Wannan magani ne da zai zubar da ƙaramin ciki irin naki. In gwaz sha da neman ita idan ba za ta sha ba. Da neman ita mai mata lura.
Ina da ke ke. Kuna hauka ne? Ko da muka ce muna so a zubar da cikin nan, shikenan na gaya muku cin so muke mu rasa ranta. Shikenan sai mu aikata laifin da ya fi nata.
Haba Alhaji. Kamata yayi ta sha maganin nan. Mu rabu da wannan abin da ita ma din ta tafi ma ai shikenan mun huta.
Shikenan dai laifin nata bai wuce kice na zina ba. Mu kuma fa laifin kisan kai. Kuma ki sani a dai wannan hali da take ciki, idan kuka taushe ta kuka kashe ta, wallahi ba mutum da kuka kashe ba, domin abin da ke cikin ta yanzu yana da ransa. Da wanne ido ta yaya za ku tsaya gaban ubangijinku? Hajja kar uba ya magana ki dinga zazzara idanu. Akwai wani masumi ne a cikin ku?
Na zo ne in ji shin hayan suna kan bakarsu ko kuwa sun canza ra'ayi. Saboda je kina bani labari sai kuɗin da ke cikin wayata ya ƙare.
Mahaifina ya janye manufarsa a kaina. Amma na tabbata ba su haƙura a kan cikin nan ba sai sun san yadda suka yi suka kawar da shi.
Tabbas haka ne, babu gudu babu ja da baya, sai an zubar da cikin nan. Ko da kuwa za ki rasa ranki wajen zubar da ciki, mu ba matsalar mu bace. Kai kuma Hayatu, abin da ka mana ɗin nan sai an maka. Ko ya faru akan danginka ya mace, wato kanwarka, idan baka da kanwa mace kuma ya faru akan yarka. Idan Allah bai baka rabon haihuwar ya mace ba, sai ya faru a yar uwar. Tun ba ka taba ce ma dangin ku babu ya mace ba.
Ke a Salma, da kike magana dangi, ita kanta a matsayin yar wani ita kuma abu ne ya ta. Amma ciki fa ciki na ne. Sannan kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin cewa zai zubar da wannan cikin, wallahi sai na ɗaure shi, dan sai na shara da shi kowaye shi.
Sai ka shara da shi?
Kwarai.
Za mu ga shari'a kuwa.
Yawwa. Ai baki da ta cewa magana ta ƙare. Yawwa.
Na'ima, me yasa kika saka fa kika tura shawarar da na baki? Baya kin san shawarar da na baki ita ce mafita da ke da mu gaba ɗaya. In ko haka ne, ashe mutuwarki ita ce hutu a gare ki da rayuwarki gaba ɗaya. Saboda kin biye son zuciya kuma kin tafka babban kuskure, kin bi son zuciyarki.
Hakika Anti Sumayya, Na'ima bata kyauta ba. Ta ɗauki darajar gidan nan ta yi watsi da shi. Bai kamata a ce ta aikata irin wannan abubuwan da ta aikata ba. To amma wasu lokutan sai ku duba ku ga akwai abubuwan da suke zuwa muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma idan hakan ta faru, haƙuri shine maganin hakan.
Nawas, kowa ya san matsayin gidanmu a unguwan nan. Ana daraja gidanmu, ana kallon kiman gidanmu. Mahaifina babban mutum ne, attajiri ne, malami ne, kuma masani ne. Lokaci guda Na'ima ta bar mana mutunci, ta zubar mana darajar gidan nan gaba ɗaya.
Ni wallahi abin da ya fi bani mamaki shine Na'iman nan da kike gani, ni ina ganin ko hannu aka sa mata a baki ba ta iya ciza ba. Kuma gashi ta dage an ce za a zubar da cikin nan ta ƙi yarda. Shi ma wannan ɗaye nan Hayatu ya ƙi yarda ya biye mata. Mun rasa me suke nufi.
Ko ma menene, sai dai su je can su karata. Shi ɗan iska, ita 'yar iska. Kaga ya haɗu daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ma abin da nake so in gaya maka, ba musamman inda Na'ima take ba, ba ta gidanmu.
Sumayya, ki faɗa wa Nawaz ya gaya wa iyayensa su zo su same ni sai mu tattauna da su. Ba daɗewa zan yi ba, kwana 3 kawai zan yi a wannan tafiya insha Allah.
Ba matsala Abba, insha Allah zan sanar da shi.
Yanzu Allah da gaske tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi ni ka bani da bakin cikin da tashin hankalin ko? To shi kenan.
Ai inna sai dai mu yi haƙuri. Idan zubar da mutunci ta zubar mana mutunci, ta ja mana abin kunya. Sai dai mu yi haƙuri, mu da bakin ciki zai kashe mu ba ita ba.
Ya tafi ka tafiyar ka har kwana 3, to ko za ta ga bakin ciki.
Wace irin magana ce wannan? Ba a bari sai na dawo?
Yanzu ba gashi ba za ka tafi, za ka san ta ina bakin cikin zai dame ka. Babu. Amma shi kenan da ni kike magana sai ta bar cikin gidan nan.
Na ce koma menene a bari sai na dawo.
Ba zan iya.
Na face a bari sai na dawo ko?
Ga jakanki nan da tsummokaranki a ciki. Ki ɗauka ki kama hanya ki bar cikin gidan nan har sai sanda mahaifinki ya dawo. Saboda zamanki a tare da ni bakin ciki ne da tashin hankali, ba zan iya ba.
Ni ki sake ni, ai ke yanzu kin zama abin kyama a gare ni. Kin zubar da mutuncin gidan da darajar gidan nan, kina nufin zaki da martaban gidan nan kuma? Ki je can ki ci gaba da zama da wanda ya miki ciki, tunda su can watsatsu ne.
Muje, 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 muje.
Karki damu. Idan sun raba ki da nan, ina tabbatar miki da cewa ke da gurin zuwa. Akwai inda na tare na miki inda zaki zauna. Kin ji ko? Ɗauko jakarki mu tafi.
Na'ima ɗin?
Ba mu san inda take ba, ta je can tunda ta riga ta bar mana da darajar gida da mutuncin gida, kaga ma bai dame ta ba. Mu zuba ta gidanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Je can ta karasa.
Sumayya.
Na'am.
Amma dai ina fatan kin sanarwa da Nawas abin da mahaifinki ya ce ko?
Insha Allah na sanar da shi.
Hajiya ta gaya mun, kuma in Allah ya na fita daga nan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma zan gaya wa mahaifaina. Kuma Alhaji Allah ya da shi lafiya.
Gaskiya ai kai kan ka cancanci yabo, kuma dole ne a cikin gidan nan a jinjina maka saboda ƙoƙarin da ka yi na soyayyar da kake yi wa Sumayya ta gaske ce. Mun riga mun tabbatar da haka. Ai sai dai kawai mu jinjina maka. Ba komai. To ka gaida gida.
To za su ji Hajiya.
Alhaji, wannan bakin cikin da me yayi kama? Ni da uwana ma irin wanda za mu shiga nan gaba. Shi yasa na gwammaci mutuwa da wannan halin da nake ciki.
Kar ki faɗa haka. Ina so ki haƙuri, sannan ki da ƙararrasin zuciyarki. Ya kamata ki gane cewa ba za ki dawo a cikin wani al'amarin ba, akwai ran da ki kasance cikin farin ciki.
Yaushe?
Lokacin da za ki haihu. Idan kika sauka lafiya, a wannan lokacin zan aure ki, mu kasance mata da miji ni da ke.
Gane ba na yin abu na zama.
A to ka zo ka kyauta mu ban gane ba.
Yawwa, ga wanda nake ki je ciki. Da Allah akwai magana nake so da mun yi da kai. Da Allah an ce bayan an kori Na'ima a gidan nan kai ka ɗauke ta kaje ina ka je ka ɓoye ta.
Kada ka sai ka ɓata lokacin magana da wannan, duk maganar shi ba zai amfane ka ba, ya riga da ya zubar mana mutunci, ya karya darajar gidan na idon makwabta.
Sumayya, rayuwa ba haka take ba. Na riga na san cewa da ni da kanwarki mun aikata laifi. Amma kuma aikata laifin namu ai bai kamata ya zama dalilin da yasa kuma ku zama masu laifi ba. Kamata ya ku yi haƙuri.
Har kana da bakin da zaka bada haƙuri bayan ka zubar mana da darajar mu da mutuncin mu da kiman mu a idon mutane? Ka yi tarayya da kanwata yanzu ka yaudare ta ka ce ba za ka aure ta ba. Wallahi ka cuce mu, Allah ya isa.
Ka gani ko? Yanzu haka kawai tana zaman lafiya ka sa ta kuka. Tun a baya abin da nake gaya maka kenan.
Wannan maganin cikin shege da ake ba fa akan Na'ima aka fara ba. A duniyan nan an sha yin cikin shege a kuma haihu. Amma illa ko kuma laifi a nan gurin shi ne kyamatarta da 'yan uwa da kuma sauran jama'a suke yi. Ko yanzu duk wannan kyamatar da kai da kai ita yin wannan ta kuke mata ba ku tunanin cewa zai shiga wani hali.
To da ya ba dai a nan gidan ba, a wani gida can ana yi amma ba a nan ba.
Assalamu alaikum.
Hayatu, ka sani sarai idanmu baya son ganinka a cikin gidan nan. Me ya kaka cikin gidanmu? Ka riga ka gurɓata mana rayuwar da tarbiyyar da muka ba 'yarmu. Don haka kakka ƙara dawowa cikin gidan nan, ka fita ka ba mu guri.
Na san cewa abin da aka yi akwai kuskure a ciki.
Na san kuma kuna fushi da Na'ima har da ni. Amma kuma hannunka baya ruɓewa kan yanke kayar. Me zai hana a nemi magani? Na'ima ba ita bace yarinya ta farko da ta fara yin cikin shege. To amma abin dubawa a nan shine iyaye da yawa 'ya'yansu sun yi cikin shege. Hakan ya sa musu baƙin ciki. Amma kuma haka suka yi haƙuri suka ci gaba da zama har suka yi hawa a gidansu. Me zai hana?
Kai Hayatu, dakata. Mun gaji da jin banzayen maganganun ka marasa kan gado. Ka je, mun sallama maka ita. Mun sallama maka ita, ka je ka ci gaba da fasikancin ku. Ina? Bai kamata mu dinga sauraron wannan fasikin ba, azzalimin ba. Ai ya riga da ya zubar mana mutunci, ya barar mana da darajar gidanmu a idon duniya. Me ya rage? Babu abin da ya rage. Kawai ya tashi ba mu waje.
Inna, Anti Salma, ku yi haƙuri. Ni dai alfarma ɗaya nake roƙo a gurinku. Ku yi haƙuri Na'ima ta dawo gidan nan. Rashin zamanta a gidan zai zama kaman tozartawa ne a gare ta. Ku taimaka ta dawo gidan nan, ta yi renon cikin nan har ta haihu.
Ni dama akwai magana da nake so mu yi.
Muna jin ki.
Ya zama dole na faɗa miki abin damuwa da nake ciki, saboda na san ke kaɗai ce za ki iya rufa min asiri.
Gaskiya ne, ni kaɗai ce zan iya rufa miki asiri ko ta wani hali. Ki faɗa min bakin cikinki in share miki hawaye. Insha Allah zan sanya ki cikin farin ciki. Me yake damun ki?
Kafin aure.
Ni gaba ɗaya abin naki ma ya fara ɗaukar min kai. Ta yaya zan rufa miki asiri bayan kin tona gidan nan asiri? A je ma na rufa miki asiri. Ce miki aka yi cikin ba fitowa zai ke yi ba? To kuma dole idan cikin nan har zai fito, to Umma sai ta gani. Idan Umma kuma ta ga wannan cikin, to wallahi da ta gani.
Domin ko babu komai, a matsayinki na uwa da kike zaune da su, tarbiyyar tafi ƙarfi a hannunki. Tunda 'ya'ya mata ne. Na mace baliga tana laulayi, tana yawan amai. Me haka yake alamtawa?
Yana nuna cewar tana ɗauke da juna biyu.
Yattawa tana ɗauke da wani cikin shege a gidana, ni ban sani ba. Ina? To barki ci. Ba magana ce ta waiwai ba, ki gaggauta bincikenta ki tabbatar shin da cikin nan ko babu.
Abba, gaskiya sai dai a yi haƙuri a nemi mafita. Na'ima tana da ciki wata 3.
Ke dama ki san cewa Na'ima tana ɗauke da ciki har na wata 3? Amma shi baki san da ni ba? Wato da ke za a haɗa baki a munafince na gidan nan ko?
Wallahi Abba, ni ma jiya ne ta sanar da ni. Amma ta ce na rufa mata asiri. Wallahi sai jiya na sani, Abba.
Malam, ka san halin yaron yau. Ka haife su baka haifi halin su ba. Barin ma kuma ya mace da ƙoƙarin janyo wa gidansu abin kunya. Kawai abin da za a yi, malam, a yi ƙoƙarin zubar da cikin nan, a gaggauta zubar da shi tun da wuri kafin mutane na kusa da na nesa, abokanan arziki su mana dariya.
Inna, jiya na zo mata da wannan magana. Ta ce sam ita bata yadda a zubar da ciki ba, saboda tana tsoron mutuwa.
Ai gwanda ta mutu, me amfani ta? Ba ta da wani amfani a wajenmu tun da ta janyo mana wannan. Ai mutuwar ta tafi mana amfani.
Dama na ganta tana amai ne. Shi ne na shigo da ita.
Amai? Wato Na'ima, duk irin tarbiyyar da muka yi miki a cikin gidan nan, ashe watsi kika yi da ita. Shikenan. To ki tabbatar da ko za ki mutu sai mun zubar da wannan cikin. Wannan abin da yake tare da ke ba zai fito mu a cikin gidanmu ba.
Zubar da cikin nan laifi ne babba. Aikata laifi akan laifi ne. Bai dace a ce an zubar da cikin nan ba.
Hayatu, ina ganin mutuncinka, ina ganin ƙimarka, kuma na riƙe ka cikin amana. Hayatu, ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Cikin nan naka ne?
Haka ne. Ni ma na yarda cewa kun riƙe ni amana. Amma ban kyauta muku ba, na ci amanar ku. Alhaji, ku yafe mu.
In yi haƙuri. In yi haƙuri, in bari a haifi ɗan zina a gidana? Hayatu?
Menene a cikin wannan? Ai ba wani abu a ciki. Ba Na'ima ba ce mace ta farko da ta fara yin cikin shege ta haihu a gaban iyayenta. Nawa aka samu a duniyar suka aikata haka?
Hayatu, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ko misƙalin zarratin ba a taɓa kaf zuri'anmu ba a taɓa samun inda aka haifi ɗan zina a gidan a cikin zuri'anmu ba, ba kuma za a fara a gidana ba. Kai wallahi ko bayan ba raina Hajiya ba za ta yadda ba. Gaji na gaya maka.
Shikenan. Tsakaninmu da kai Hayatu sai dai mu ce Allah ya isa kawai.
Ai ba wannan ba inna, bai zai yi amma duka sai jikinsa ya faɗa masa sannan mu bar shi da Allah. Haka kawai za mu bar shi da Allah? Ai sai ya ji a jikinsa wallahi.
Kin kyauta.
Lalle ka cika tabbas mara hankali. Mu zauna mu renon maka yarinyar hatta haifan maka ɗa. Muna kallon ta muna kallon tashin hankali da ɓacin rai. To ba zai yi ba, sannan a ɗaura muku aure da ita. Ba zai yiwu ba. Ai gwanda ta mutu. Wallahi gwanda mutuwarta.
Umma, tunanin me kike haka ya hana ki bacci? Umma, gaskiya kamata ki cire tunanin Na'ima daga cikin zuciyarki.
Ai zai iya ja miki matsala. Ba kya cin abinci, ba kya bacci. Dan Allah ki haƙuri ki cire Na'ima daga cikin zuciyarki.
Sumayya, gidan nan babban gida ne a unguwar nan. Mutane suna ganin mutuncinmu da girman gidan nan. Amma Sumayya, Na'ima da ita da Hayatu sun zuba wa da gidan nan mutunci. Ba zan taɓa manta da Na'ima ba.
Umma, ba kowa bane da laifi. Hayatu ne da laifi. Shi ya zuba da daraja da mutunci da kima na gidan nan idan duniya. Tun farko sai da na gaya muku, kada ku yarda da mutumin nan, kada ku yarda da mutumin nan. Kuka ɗauki yadda da amana da ƙauna duk kuka mashi. Gashi yanzu kun fitar da shi a rana, kun mai da shi inuwa. Yanzu ku yake ƙoƙari ya tura ku rana, kuma ya koma gefe na muku dariya. Ashe dama ban gaya muku cewa shi mugu bane? Azzalimi ne. Umma.
Shi yasa mutane da yawa ba sa son su taimaki mutum saboda cutarwar mutane. Ba zan taɓa manta da Hayatu ba. Tun farkon zuwa Hayatu cikin gidan nan muka ɗauki yarda da ƙauna muka bashi. Ashe yana ƙoƙarin cutar mu ne.
Assalamu alaikum. Hayatu, wannan shine gidana, kuma ga iyalina nan, sunanta Inna. Waɗannan yara kuma da ke gani guda biyu ‘ya'yana ne, da Sumayya da kuma Na'ima. Hayatu na ɗauke shi ne zai zauna da mu, domin shi ne na ɗauka a matsayin direba, kuma tare zai zauna da mu a wannan gida.
Allah sarki. Allah sanya alheri. To madalla. Hayatu, ka yi ƙoƙari ka saka tsoron Allah a ranka.
Gaskiya ne.
Don komai yana buƙatar haka, kuma in ka riƙe wannan, ka riƙe gaskiya, komai naka zai zama da sauƙi.
Insha Allah.
In Allah ya so ya yarda za ka same mu a cikin riƙon amana da gaskiya, za mu riƙe ka a cikin gidan na hannu biyu.
Allah ya ba mu iko.
Amin.
Ke ce karama Na'ima, je ki duba man ɗakin nan masaukin baki, in ba a gyara yake ba sai ki gyara masa. Ba wani abu.
Wani dan Allah ina, me yasa ake son ɗauko mutumin da ba a san halinsa ba, ba a san asalinsa ba, a ɗauko shi a kawo shi gidan nan a matsayin ɗan aiki?
Ke.
Ba ku bincike kun san shi ba. Za ku yi ganin mutum a fuska salin alin, ashe kuma mugu ne.
Ke rufe mana baki da Allah. Ke hakkin fi musamman mutanen kirki da na banza ne? Tashi ki tafi wuri. Na ta zuba ta ca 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 ca. Zan shiga daga ciki.
Ga ɗakin ka nan, duk abin da kake buƙata sai ka min magana.
Allah sarki. Ban da abin da zan ce muku illa in ce Allah ya saka da alkhairi. Saboda akasari idan mutum zai ɗauko mutum ya zauna a muhallinsa, yakan binciki halayensa da ɗabi'unsa. Amma sai gashi na abin mamaki kun yarda da ni kai tsaye har kun bani muhalli.
Ai na san dole za ka yi mamaki. Halin ya sha bamban da irin halayenka. Na tabbata da Abba ya bincike a kanka, da ba za a ɗauke ka aiki a gidan nan ba, don kai da kanka ka san irin halayenka.
Haba ya Sumayya. Ba fa mu muka ɗauke shi a aikin nan ba, mu dai namu ido. Kuma in ba mu zauna da shi ba, ai ba za mu san wani irin hali ne da shi ba ko? Kai haƙuri.
Tana da gaskiya Na'ima. Gaskiya kun yi namijin ƙoƙari.
Ya kamata a ce sai ka tsaya ka binciki mutum kafin haka zauna da shi. Ni dai godiya nake kare muku. Allah saka da alheri.
Baki yadda ba ko? Baki yadda ba. Kake yadda. Na gaya maka tun ɗazu na ji shiru.
Kamar da gaske.
Wallahi. Wallahi da gaske. Baka yarda da ni ba ko?
Me nake gani? To. Wannan kuma wane ne? Dan uwa Alhaji ne ko dan uwa Hajiya?
To dai ni ma abin tsoro ya fara bani. Direban babanmu ne. Yau kwanansa ɗaya ma da fara aiki a cikin gidan nan.
Direba. Amma kuka saka ma fuska yake fita da kanwarki Na'ima a mota?
To ni ma wannan lamarin yana bani mamaki. Baka ga na kura musu ido ba da suke wucewa?
Tab. Wannan shine daga ganin sarkin fawa sai miya tai zaki. To wallahi ku hanzarta raba su, dan wallahi wani abun kunya zai iya biyo baya.
Ban gane me kake nufi ba Nawas. Kana nufin amincewa da muke da shi zai iya yaudaran mu?
To ke baki ga irin shakuwar da take shiga ta shiga tsakaninsu ba, baki ga irin fara'ar da suke wa junansu ba. Shedan zai iya fada cikin tsakaninsu wani abu ya zo ya auku mara kyau.
Gaskiya ne, saboda kada abin kunya ya riske mu. Wallahi Nawas, tun da ya shigo gidanmu zuciyata san bata aminta da shi ba. Ni gaba ɗaya na tsane shi ma, ni ban san ganin shi kawai dai dan Abba ne ya kawo shi gidan nan, amma ni ba kaunan maganin sa nake a cikin gidan nan ba.
To dai duk yadda za ki yi, ki yi ƙoƙari ki ga kin raba su wallahi. Dan ba a yarda da bako a zamanin nan.
Kaga dan Allah dan Annabi ajiye wannan maganar, mu yi abin da ya kawo mu, dan Allah mu zauna mu zancen mu.
Allah to da ni da kewa ya fi son wani ne.
To.
Ni na kwana biyu kina dan jamin aiki.
A sai dai mu tura a yi canka canka ko me ake cewa, dan yanzu ni ma ba zan iya ganewa ba.
Hayatu, ka san na yi mamakin shi da kai da kuma irin yadda nake jin ka a raina lokaci guda. Sai ka ce irin mun shekara da shekaru muna tare.
Ni kaina haka. Amma kin san abin da ke bani mamaki? Yar uwarki. Ni ban san me ya faru ba. Gaba ɗaya sai na kaman ba ta ƙaunata, ba ta son magani a cikin gidan nan.
Eh din na tsane ka. Zuciyata bata aminta da kai ba. Saboda na tabbata idan muka aminta da kai zaka zalunce mu.
Wannan wasu irin kalamai kike faɗawa Hayatu haka bayan kin san irin matsayinsa a gona?
Bai da wani matsayi a cikin gidan nan, kuma bai da matsayi a wajenki. An banda lalacewa ma irin naki, direba ne fa zaki kawo mishi lemo kina bashi a kofi. Sai ka ce wanda zaki aura.
Sumayya, Sumayya, ba na son irin wannan abin.
Nima, ni kike kira kai tsaye?
Na kira sunan naki kai tsayen Sumayya. Kin kama girman ki ne da zan respecting ɗinki ne ma din da kika wulaƙanta mutumin da nake so na aura a gabana? Ko baki lura da cewa ina girmama wanda ke ma kike so ki aura ba ne? Sai saurayina ne zaki cika ranki babu baka akan shi ko?
Wai Na'ima, kina nufin Hayatu zaki aura?
Eh, shi zan aura din, sai me? Yanzu dan Allah da Annabi, menene laifina a ciki? Dan na shiga ɗakin Hayatu na je ba shi haƙuri akan cin mutuncin da ta masa. Me na mata za ta mare ni?
Wannan wani irin zubar da mutunci ne? Ai bai cancanta ba ki kama hanya ki shiga ɗakin baƙo daga zuwan shi cikin gidan nan. Ba mari ba, kin cancanci duka da bulala.
To, banzan bazara. Dan an ɗaga hannu an mare ta, shine za ka yi magana? Ina ruwanka?
Wallahi ba duk kai ma bako ba ne a gidan nan. Sai na wulaƙanta fuskanka da mari. Me za ka yi?
Ke karki soma wallahi. Wallahi karki soma. Ita ma ɗin kin yi kuskure na farko, kin ba ki ƙara yi ba. Idan kika sake maimaitawa za ki ga yadda zan miki. Wallahi idan kika sake ɗaga hannu kika mare ta a gidan nan, ko kuma ni ki attempting cewa za ki mare ni, sai kin gane cewa daga kaina ba za ki sake marin wani ba. Dan sai na yi gaiga da ki, sannan sai na karya hannayenki.
Hayatu, ni za ka karya wa hannaye? Har kana kira na mai taɓin hankali? To ka kanda sanin cewa yau abincinka a gidan nan ya kare, kuma sai ka bar gidan nan.
Kai gabar can kin isa. Wace ce ke? A matsayin me ke da zaki ce wai abinci yau ba da abinci a gidan nan? Biki isa ba. Yadda ake ciyar da ni haka ake ciyar da ke ma a gida. San miki ake ke ma.
Ni ka ga haka?
Eh, na faɗa. Sa a daure na jefa na
Na yi mata zaman cin mutunci da wulakanci a cikin gidan nan. Ki duba ba. Wai Hayatu zai dubi kwayan idona. Ya ce idan na sake marin da zai karya hannuna. Ba wannan ya dame ni ba. Wai abinci ma tsamman ake a cikin gidan nan.
Wani irin cin mutunci ne zaki mare ni a gaban shi? Ai ni ma kin ci min mutunci bayan kin san wani irin mutum ne shi a cikin gidan nan. Kuma ni ban ma san me ya miki ba ma da kika zo kina ta wannan kukan, ko kuma ƙarya ne da ya ce abinci ma ba mu ake yi a gidan nan. Ai ba da gidan ba ake tunƙawo ba. Dukkan mu mu je gidan mazajen mu nan ne za mu yi tunƙawo da gidan.
Na fuskanci akwai matsala babba a cikin gidan nan. Amma ba komai. Sai na sanarwa da malam me ake ciki.
Kaji abin da Sumayya ta faɗa. Kenan gaskiyar lamarin ta faɗa babu ƙarya a ciki.
Gaskiya ne. Na gaya mata cewa maganar abinci, sannan kuma maganar mari na ce mata ban amince ba. Amma gaskiya magana tsakaninta da 'yar uwarta, ni ban ce mata zan ɗauki mataki ba.
Amma mai Na'ima ta je a ɗakinka?
Ta zo ne ta bani haƙuri akan abin da ita Sumayya ɗin ta yi min.
Na'ima, wallahi ki kiyaye dukkanin abubuwa da za su zubda miki da mutunci a idan jama'a. Kuma daga yau na kafa dokar kar ki ƙara shiga ɗakin Hayatu. Kin ji na gaya miki. Ke Sumayya, na fahimci tun daga ranar da Hayatu ya taka ƙafa ya zo gidan nan, kika ɗauki karan tsana kika ɗora masa. To ki sani, abincinsa baya hannunki. Ko ni da yake gidana, abincinsa bai hannuna. Allah ne ya sa da rabon shi a gidan, dole kuma izo ici, ke baki saki hana shi ba. Eh, gaskiya ne ya ce abinci ke ma san miki ake a gidan nan. Ai ba ƙarya bane, san miki ake. Idan kina so a daina san miki abinci, sai ki bari sai da kika yi aure kika tare ɗakin mijinki, sannan za ki ci abin da kike so. Amma har yanzu san miki ake. Sha sha sha.
Ai sai ki bashi haƙuri ko?
Hayatu, ka yi haƙuri.
Ba damuwa, komai ya wuce.